Cak ya tsaya daga jikin ƙofar tare da ƙura min narkakkun idanunsa masu sake dulmiyar da ni a cikin kogin ƙaunarsa. Sosai ya min kyau, sanye yake cikin gezna fari sol mai kyan gaske. Lulu eyes ɗinsa a lumshe suke kamar koyaushe. Sirrin sajensa zuwa gemunsa a taje yake. Ƙaramin bakinsa na motsi kamar mai tasbihi. Tulin sumar kansa sheƙi yayin da ya kwanta lub-lub da shi. Cikin raina na furta alhamdulillah, tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya yi wannan halitta mai cike da nutsuwa da kuma ƙasaita. Cikin takun ƙasaita ya ida shigowa cikin bedroom ɗin. Rungume ni ta baya yayi tare da manna kansa a tsakanin wuyana yana shinshina nawa tare da hura min iskar bakinsa cikin kunnena. Cikin raɗa ya ce, "Wannan kallon fa, Mar'atu Saliha." Wani sanyi na ji ya ratsa zuciyata. A take fuskata ta bayyanar da murmushi jin sunan da ya kira ni da shi. Lallausar murmushi mai tsayawa a zuciyar masoyi na sakar masa tare da faɗin, "Ina kallon fuskar mijina ne. Mijina ya fi na ko mijin da ya fi kowane namiji kyau, nutsuwa, kamala, tarbiyya, ilimi, uwa uba iya soyayya." Ƙayataccen murmushinsa ya sakar min tare da faɗin, "Mar'atu Saliha, wannan duk ni kaɗai, kada fa sauran mata su ji su ce kin yi son kai." Daradaran idanuna na zare, sai kuma na tura baki tare da faɗin, "Babu macen da za ta ce na yi son kai muddin ta ji labarin soyayyar mu, domin mijina daban yake cikin maza. Duk macen da ta yi dace da samun irin ka a matsayin mijin aure, to ta gode wa Allah, ta gode wa Ubangijinta, domin ta gama dacewa duniya da lahira. Ina matuƙar ƙaunar ka, mijina." Na numfasa tare da ci gaba da faɗin, "Ban taɓa zaton zan kamu da ƙaunar ka a cikin ƙaramin lokaci ba, sai gashi lokaci ɗaya Ubangiji ya jarabce ni da soyayyar wanda bana zaton zan iya rayuwa da shi. Idan babu kai, rayuwata ba komai ba ne. Ka zamto ginshiƙi a cikin rayuwarta. Ina ƙaunar ka, mijina, abin alfahari na." Sake ni ya dawo gabana ya tsaya, tafin hannuna ya riƙe cikin nasa kafin cikin natsuwa ya ce, "Ina yi miki sahihiyar so, Mar'atu Saliha. Ban taɓa zaton cewa zan faɗa tarkon ƙaunarki a cikin wannan lokacin ba, sai gashi lokaci ɗaya bayan na sha wahala yaƙi da zuciyarki, a ƙarshe na yi nasara." Dariya na tare da faɗin, "Ni dai mu tafi, kar mu makara." Ƙayataccen murmushi ya sakar min tare da riƙe tafin hannuna cikin nasa muka fita. Da sallama muka shiga shashen Ammi. Ƙoƙarin janye hannuna daga nasa nake, amma ya ƙi sakar min da hannu. Murmushi Ammi ta saki ta sakar min tare da faɗin, "Karki har kin shirya da wata?" Kai na gyaɗa mata tare da fincike hannuna daga nasa, na ƙarasa kusa da ita na zauna. Cike da ladabi na ce, "Ina kwana, Amina?" "Lafiya lau, daughter, ya ƙarfin ciki?" Ta tambayar tana tsare ni da ido. Ƙasa da kaina na ce, "Da sauƙi." Na dai amsa ne, amma ni na san lafiya ta ƙalau. Kai kuma fa ka tsaya a can kamar sabon bodyguard, ta ce da Simwal tana kallon yadda ya haɗa hannayensa a ƙirji. Maraice fuska ya ce, "Ammi, gani dai kin manta da ni," ya faɗa cikin sangarta tamkar ba Simwal miskili mai cike da izza ba. Murmushi Ammi tai tana mai jin farin ciki na mamaye ilahirin zuciyarta. Dole ta jinjina wa Sukainat domin ta canza mata Simwal ɗinta daga buɗaɗɗen mutum mai cike da miskilanci da ƙasaita ya dawo Simwal so silent and friendly. Ba abin da za ta ce da Sukainat face fatan gamawa da duniya lafiya. Miƙewa Ammi, miƙewa na ce, "Ammi, za mu wuce. To ku gaishe min da Hajiya Bilki, za ta ji insha Allah." Leda da ke hannunta ta miƙa min tare da faɗin, "Ga saƙon twins." Karɓa Simwal yayi tare da faɗin, "Mun gode." Cike da jin daɗi na ce, "Amina, mun gode, Ubangiji Allah ya ƙara girma da nisan kwana." Bata fuska ta ce, "Ba na son godiya, ko kuma dan na yi ma twins abin ne zaki yi min godiya? A yi min afuwa, Ammi," na faɗa muna ficewa. A compound ɗin gidan muka yi parking. Cike da zumuɗi na fita ba tare da na jira sa ba. Da gudu na shiga falon ina kiran "Mamma, mamma na." Cikin zumuɗi Hajiya Bilki ta fito tare da rungume ni. Cike da farin ciki mara misaltuwa na ce, "Wayyo mamma, na yi kewarki." Dariya ta yi ta lakace min hanci tare ta ce, "Ni ma na yi kewarki, autana. Wata 4 ban ganki ba, ai na daure." Dariya ne na ce, "Na fi daurewa, mamma, wallahi ji nake kamar shekara 4 ne ban ganki ba." Zama ne akan cushion din na riƙe hannunta cikin nawa ina murmushi sosai na farin cikin ganinta. Hijabin jikina na cire ina kallon falon. Inna Lami ba ta nan? Inna Lami ba ta nan ne? Eh, ta je ƙauyen su ziyara.
Cewar Hajiya Bilki. Na kare Hajiya Bilki na kare min kallo. Allah sarki, Allah ya dawo da ita lafiya, na faɗa ina dariya ganin irin kallon da take yi mini. Tura baki ne na ce, "Mamma." Cikin sauri ta ce, "Kadda ciki ne da ke baki faɗa min ba, autana." Ta tar numfashi na. Ido na zari na ce, "Ciki kuma, mamma?" Cikin tsananin mamaki ne magana. Ita ba cike da mamaki ta ce da ni, "Kadda baki sani ba." Tura baki na ce, "Allah ban sani ba." Murmushin manya ta ce, "Ubangiji Allah ya raba lafiya." Rufe fuska ta na cike da kunya. Ina mijin naki? La, yana waje. Harara na ta ce, "Kin fiye shiririta, aya maza ki je ki shigo da shi." Miƙewa ne na fita. A cikin motar na hangosa, da sauri na karasa na buɗe motar ina kallon sa. Ganin bai da niyyar fitowa ne yasa na ce, "Ka shigo mana." Shiru yayi, bai tanka ni ba, sai ma kawar da kansa da yayi. Langwabar da kai ne na ce, "Ayya mijina, ka bar na tsaye." Hararan wasa ya galla min tare da faɗin, "Ni ma ai bari na kika yi a waje." Hannu na sanya na janyo sa tare da faɗin, "Na tuba." Bai ce komai ba ya biyo bayana. Kusa da Hajiya Bilki ya zauna daga ƙasa. Bayan mun shiga falon, cike da kunya ya gaishe ta. Amsawa ta yi ta ce, "Lafiya lau Simuwal, ya wajen su Hajiya Saratu da baba?" "Duk suna lafiya, sun ce a gaishe ku." Ya yi maganan kansa a ƙasa. Kallo na Hajiya Bilki ta ce, "Ki je ki kawo masa drinks da snacks tun da bai ke baki iya taron bako ba." Murmushi na ina rufe fuskata na ce, "Mamma, a ƙoshe yake fa, shi yasa ban yi masa bismillah ba." Yana ƙoƙarin miƙewa ya ce, "Na gode mamma, ni zan wuce. Ba za ka tsaya ka sha ko drinks ba?" Kai ya girgiza tare da faɗin, "A'a mamma, a ƙoshe nake." Yana gama faɗin haka ya fice. Kallo na ta ce, "Ba za ki raka sa ba? Wai yaushe kika zama mashiririciya ne?" Miƙewa na bi bayansa har ya shiga mota. Tsayawa na yi na ce, "Allah ya tsare min kai mijina." Amin, ya amsa tare da buɗe gefen mai zaman banza ya min nuni da in shiga. Ba musu na zagaya na shiga. Hannu ya sa ya rufe motar tare da tsare ni da nutsatsen idanunsa masu narkar da zuciyata a cikin kogin ƙaunarsa. Janyo ni kan cinyarsa tare da haɗe bakin mu. Jin saukar warm lips ɗinsa akan nawa ya sa ni jin wani irin yanayi mara misaltuwa a tare da ni. Cikin natsuwa yake aika min da saƙonni masu tsayawa a rai. Hannu ya cusa akan marata ya ji tauri. Da sauri ya janye bakinsa daga nawa yana kallo na ya ce, "Mar'atu Saliha, ko dai na yi ajiya a nan ne?" Kallonsa na yi da niyyar magana, sai kuma wayarsa ta karaɗe motar da ruri. Picking yayi tare da sallama. "Okay" kawai ya ce, sannan ya katse kiran. Peck ya bani a saman lips ɗina ya ce, "Ki kula da kanki, sai na dawo ɗaukar ki." Fita ne tare da yi masa addu'ar Allah ya tsare. Sakon su Bin ya miƙo min, karɓa na fita. Da sallama na shiga falon, kusa da Hajiya Bilki na zauna na ce, "Mamma, ga saƙon su Mubin," in ji Ammi. Da sauri ta karɓa tare da godiya. Ina kallon ta na ce, "Mamma, ina Mahalik da Mubin ne?" Murmushi dai ta ce, "Suna gidan babansu, don weekend suke zuwa, don babbanki ya hana su duk bin da yayi akan su koma yake amincewa. Murmushi ne ba tare da na ce komai ba. Kallo na Hajiya Bilki ta ce, "Kin ji abin da ya samu Nadiya kuwa?" Kai na girgiza alamar a'a. Na ce, "Wani abin ya same ta ne?" Ajiyar zuciya mai zafi Hajiya Bilki ta sauke cike da jimami ta ce, "Tsautsayi ta haɗu da shi a hanyar bin bokayenta. Wasu ƙartin 'yan fashi suka yi raping ɗinsu ita da ƙawarta, sannan an yanke mata hannun hagu, ga kuma ta yi paralyze, gashi Ahmad ya mata saki uku. Wallahi idan kika ga yadda rayuwar Nadiya ya dawo, sai kin zubar mata da hawaye. Tabbas dan adam ba a bakin komai yake ba. Duk yadda na so daurewa da na je duba ta, kasawa ne, sai dai na yi kuka sosai. Babban kima ya tausaya mata, sai kin ga yadda take kuka tana cewa a nima mata gafarar ki." Don da Hajiya Bilki ta fara magana nake kuka tamkar raina zai fita. Wani irin tsoron Allah da tausayin Nadiya ne ya mamaye min zuciyata. Tabbas idan mutum bai ji tsoron Allah ba a rayuwarsa, ya shiga uku. Cikin muryar kuka na ce, "Tabbas duk wanda bai ji tsoron Allah ba yayi asara. Ban san me mata suka ɗauki rayuwar duniya ba, su dai burin su su mallake namiji ta kowace hanya ba tare da sun yi tunanin yadda ƙarshen su zai kasance ba." Hawayen fuska ta Hajiya Bilki ta share min ta ce, "Ki bar zubar da hawayenki, addu'a zaki taya ta da shi, Allah ya yafe mata, sannan ya shirya masu irin wannan mummunar ɗabi'ar ta." Sosai muka yi hira wadda duk rabin sa akan rayuwar da mata ke jefa kansu a halaka saboda son duniya. Sai bayan isha'i Simuel ya zo ɗauka ta. Lokacin muna cikin cin abinci.
Cike da tsokana Mu'azzar ya ce, ji nake kwana mana zaki antinmu. Harara na galla masa tare da faɗin, ni dai Allah ka daina kira na da anti. Dariya mamma ta sa ta ce, wai ta ina kika zama antinsa? Dariyar Simwal da suka gama gaisawa da Baffa yayi ya ce, kanwar mu za mu basa mamma. Dariya mamma ta yi ta ce, lalle kuwa dole ya kira ta da anti. Hannu Mu'azzar ya miƙa wa Simwal suka yi musabaha cike da mutunta juna. Abinci Hajiya Bilki ta ce in kawo masa, amma ya ce a'a, a ƙoshe yake. Bayan mun gama hira ne muka fito za mu tafi. Ji da ke kamar kar na tafi, sai dariya Mu'azzar ke yi min. Ko da muka shiga mota sai na sa kukan sangarta tare da faɗin, ni dai ka bar ni in kwana. Da ƙyar ya rarrashe ni muka tafi. Muna isa gida tare da sashen mu muka nufa, kasancewar dare yayi. Bayan mintuna 20 bacci, bayan mun yi shirin bacci ne na kalli Simwal tare da faɗin, albishir mijina. Yana ƙoƙarin ɗaura igiyar rigar barcinsa ya ce, gora fari sol, ina ɗauke da bebinka na bebin naka fa. Da ina rufe fuskata. Ban san time ɗin da ya hau gadon ba, sai gani na ya kankame ni a ƙirjinsa cike da matsanancin farin ciki. Ya ce yake faɗin, alhamdulillah Allah na gode maka, Mar'atu Saliha, kin gama yi min komai a duniya. Shin me zan miki wanda zan biya ki? Fuskarsa na shafo tare da faɗin, ka ƙaunace ni, ina so ka ci gaba da nuna min ƙauna har ƙarshen rayuwata. Idan ka yi wannan kaɗai ka biya ni. Zan ci gaba da ƙaunarki har ƙarshen rayuwata. Ke ɗin ta daban ce a cikin mata. Ina ƙaunar ki matata kuma uwar 'ya'yana. A wannan daren Simwal ya nuna min zallar ƙaunar da yake mini. Ko da Ammi da Baba Alhaji suka samu labarin cikina, ba ƙaramin farin ciki suka nuna ba. Murna wajen su ba a cewa komai. Tabbas na ga gata iya gata. Tun da bikin Safiya ya rage saura sati na shiga busy da yawa, ga laulayin ciki da ya sa ni a gaba, amma haka na daure ake komai da ni, inda Aisha ta sa ni gaba da tsokanar cewa da ina musu kuka bana da ina musu auren kuka bana son auren, gashi yanzu har da tsaraban kiyayya. Ni dai murmushi kawai nake, wacce ita ma sati 2 ne tsakaninta da na Sofi, a tsakanin bikinta da na Sofi. A gidan yinin Sofiya na ji yadda ake labarin Nadiya ta koma. Sosai jikina yayi sanyi da al'amarin. Hakan yasa na ƙudurci niyyar zuwa na duba ta. Sosai gidan Safiya yayi kyau, gashi an yi mata kaya ba laifi. Abin masha Allah, sai dai fatan zaman lafiya. Bayan bikin Safiya da sati na roƙi Simwal kan ya kai ni gidan su Nadiya in duba ta. Da farko yaƙi yadda, amma ganin yadda na damu ya sa shi bari na. Shiryawa ne ya kai ni. Daga nan kuma zan wuce gidanmu. Na sallama ɗauke a bakina na shiga cikin gidan. Cikin sakin fuska matar da ke zaune da mafecin kaba hannunta ta amsa tare da faɗin, sannu da zuwa Hajiya. Cike da ladabi na tsugunna na gaishe ta. Amsawa ta ta washe baki tare da faɗin, wa kike nema? A nutsar ce, Maman Rufaida. Fara'ar da ke fuskar ta rage tare da nuna min wani ɗan akurkin ɗaki.